Ya ɗau alƙawarin cewa duk ƙasar da za ta sayi mai daga Jamhuriyar Musulunci ko gas ko kuma wani abu na albarkatun ƙasa, ya ɗau alƙawarin cewa zai ƙwace wannan jirgin kuma ya notar da shi. A yanzu haka Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya zagaye bakin ruwan Iran, ba wai inda mallakin Iran ba, wato ya zagaye dukkan, akwai ɗan tazara mai nisa, wato duk ƙasashen da suke amfani da man Iran ko kuma gas na Iran ko kuma wani abu dai wanda ya danganci albarkacin ƙasa, wanda ya ce duk ƙasar da ta shiga zai notar da jirgin ko kuma ya ƙwace jirgin, kuma sannan ya sa mata takunkumi. Ya ce irin abin da zai yi kenan. Kuma sannan wannan wai ba shine zai hana a yaƙi Iran ɗin ba, kowanne yana shiri. Amma kun san me zai dakatar da shi? Jamhuriyar Musulunci ta ce tahaddal, kuma sannan tana jiran shi, ta ce tana jiran abin da zai aiwatar, duk da ya kawo jirage a dukkan wasu makotan ƙasashe bakin ruwan, ba wai ruwan Iran ba, kamar a in jirgi ya ɗauka na wata ƙasa, kamar zai siya idan zai je China ne, idan ya fita ya bar ruwan Iran, to tawali a da gaske wato ƙasar America za ta kama wannan jirgin. Wato dai irin abin da ya tunanin cewa ya yi shi a Venezuela lokacin da ya kama jirgin Rasha, kuma ya zo ya kama jirgin China, wanda duk suka rabu da shi, har ma jirgin China a jirgin Rasha ma ya kama aka rabu da shi, wanda a wannan lokacin muna tunanin cewa yaƙi zai iya kasancewa dalilin wannan riƙe jiragen, wanda ya ce ya hana alaka kar kowa sai man Venezuela, ya yanke shi, ƙarshe kuma ya je sace shugaban ƙasar Venezuela ma, ya ƙwace gidan man. To yanzu bayan fafatawa da ya ce zai yi, tunda ya sa takunkumi, ya sa komai, ya ga akwai wasu ƙasashen da suke zuwa duk da haka suna siyan man, ya ce a zo a haɗu a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, kowa yaƙi. To yanzu ya ce wai duk ƙasar da ta sayi man Iran, duk ƙasar da ta siya, to zai ƙwace wannan man, zai ƙwace wannan man, babu abin da zai fita kuma babu abin da zai shiga, kuma sannan babu abin da zai kasuwanci. Amma kun san me ya dakatar da shi? Ƙasar China ta fito ta ce masa to dan Allah ya gwada. Ina muna tunanin cewa fa a wannan karan da za a yi, muna ganin cewa a wannan karan da wurwuri za a ƙasar China ta shiga, kuma da wurwuri Korea ta Arewa, North Korea za ta shiga, saboda shi ma ya ce akwai mansa yana cinikayya tsakaninsa da Iran, kuma zai turo jiragensa. Kuma idan ya turo jiragensa, dan Allah dan Annabi ƙasar America ta taro wannan jiragen. Wato wannan karan shine muke gaya muku cewa za a yi babban ne, sai dai kawai Allah kiyaye, saboda ƙasar American ta tabbatar da cewa a irin takun da Iran ta yi mata a wancan yaƙin na kwana 40, wanda ta ga irin asarar da ta yi, ta ga kuma irin lagon Iran, kuma duk da haka Iran ta samu kuɗaɗen shiga, sannan ta ƙara bunƙasa arzikinta, sannan kuma ƙasashe da yawa sun zo sun fara cinikayya da ita. To wannan karan bayan yaƙarta ɗin da yake cewa zai yi, sannan duk ƙasar ma da ta shiga da ta sayi mai za ta fita, to zai kama wannan man ko kuma ya notar da wannan jirgin. Kun ga it means kenan za a iya samun ƙasashe da dama wanda za su goyi bayan American wajen, wanda za su goyi bayan Iran wajen yaƙar American, ko da ku Iran bata sani ba. Dan babu ƙasar da za a ƙwace manta ta ja baki ta shiru in dai ta kai ƙasa. Sannan ƙasar Rasha, a ƙasar Iran ta tabbatar, a ƙasar China ta tabbatar da cewa yanzu fa abin da yayi a lokacin Venezuela bai isa ba. Wannan ba Venezuela bace, ba Venezuela bace, wannan Iran ce. Idan wancan yana tunanin cewa ƙasarsa ce ko kuma makociya da ƙasarsa ce yana da iko da ita, to wannan bai isa ba. Idan ya ce zai yi haka, to su ma su ɗauki kyakkyawan manya-manyan matakai akan America. Sai dai matakin shine bamu sani ba, yaƙi za su yi ko kuma ita ma China za ta ci gaba da kama man shi ne, ko kuma za ta sa masa takunkumi ne. Kuma sannan Rasha ma ta tabbatar da cewa bai isa yi mata abin da ya mata a wancan karan ba, to shi ma mu sani ba, yaƙi za su yi ne ko kuma za su kama manta ne. Sannan kuma akwai waccan ƙasar wanda ita dama nema take yi ƙasar American ta taɓa ta, wato North Korea, nema take yi ƙasar American ta taɓa ta. To dai amma a yanzu haka wannan takun da ƙasar America za ta yi kadai shi zai nuna cewa idan aka tashi cewa tafiya na biyu, wato yaƙi na biyu, akwai ƙasashe ko kuma a ce akwai babban bala'i ko kuma ce akwai babban yaƙi da za a yi. Akwai wasu manya-manyan masifu da ita American bata san da shi ba wanda zai bujiro mata, sai ta rasa yadda za ta yi kamar na wancan. Amma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa makamanta da missile ɗinta da kuma jiragen ruwanta da kuma sojojinta suna nan a shirye, kuma suna nan akan tsari. Kawai lokaci suke jira, ko kuma in ce umarni suke jira su fara aiwatar da yaƙi. To a tunaninku wannan jiragen da za su je su dinga kama wannan man, ƙasar Iran za ta bar su ko da kwa ina suke? Ko kuma wa'annan jiragen na sojoji na ƙasar Amerika da za su yi wannan ɓannar, ƙasashen da aka kama man su za su bar su? To dai akwai aiki. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a To alhamdulillah jama'a, na tabbatar da cewa kuna da masaniya cewa maganar sulhu ta riga ta wargaje. Babu maganar sulhu, ba a je ko ina ba.
Kowanne bai ɗauki buƙatun kowanne ba, duk da dai kowanne sai da ya karɓa kuma sannan ya yadda, sannan aka zo aka zauna. Jamhuriyar Musulunci bata karɓi buƙatun ƙasar American ba. Ƙasar American duk da ta yi fuska biyu, baki biyu, abinda aka bata ta karɓa da farko daban, abinda kuma ta zo da shi daban. To a yanzu dai haka babu magana sulhu, sai dai kuma sabon salo na biyu, wato sai dai kuma sabon fada na biyu. Amma jama'a, muna tabbatar muku da cewa wannan sabon fadan da za a fafata na biyu ba irin wancan ba ne da aka yi kwana 40, ba irin wancan ba ne, ya bambanta da wancan. Wannan zai ba mu mamaki, kuma sannan wannan zai fi ballo masifa akan wancan, saboda wannan kawai za a yi ne ko a mutu ko a yi rai. Ƙasar American ta rantse, Jamhuriyar Musulunci ta rantse. Ƙasar American tana nan akan cewa ita ce babba, za ta yi abin da ta ga dama a Middle East. Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ku isa ba, in dai akan ƙasa ta ce kuma akan kare ƙasa ta ce, to zan nuna muku cewa ba ku isa ba. A yanzu maganar nake muku, kowane ɓangare yana nan yana shiri, amma wannan ɓangaren fa akwai manya-manyan ƙasashe waɗanda za a gansu a tare, amma kuma za a ga an bambance, ko kuma ce akwai manya-manyan ƙasashe da kowanne zai ɗauki kowane ɓangare, kuma suna nan tsakanin Jamhuriyar Musulunci, suna nan tsakanin Jamhuriyar Musulunci, suna nan kuma abokanan juna ne, aminan juna ne, kai a ciki ma har da ƙasar da ake tunanin an yi sulhun da ita. To a wannan ɓangaren fa, a wannan ɓangaren ne za a yi fafatawar da Middle East sai ta rikice, za a yi fafatawar da ko ina sai ya rikice, za a yi wannan ɓangaren faɗa nake muku, ban shiga ɓangaren kasuwanci ba, ban shiga ɓangaren kasuwanci ba. A wannan faɗan na biyu a shine za a yi na namu na namu, ku zo mu je. Kuma a yanzu haka ba a yi faɗan ba, amma kowanne yana ɗaukan ɓangare, kuma kowanne yana nuna ga inda ya dosa kowanne. Kai, bari da ya taƙaice muku labari, ƙasashe guda biyu a wannan faɗan, manya-manyan ƙasashe guda biyu na musulmi za a shiga wannan faɗan. Ƙasa ta ɗaya za ta tsaya ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ne, ƙasa ta ɗaya kuma za ta tsaya a jamhuriyar a ƙasar da ƙasar Amerika ne, a ciki har da ƙasar da aka tattauna da ita, a ciki har da ƙasar da ita ce ta ɗauki nauyin tattaunawan, har da ita ake tunanin cewa za a fafata a wannan faɗan, sai dai wanda Allah ya tsirar. Akwai Turkiya, akwai kuma Pakistan. Wa'annan ƙasashen kowanne yana nan yana da ƙudurinsa wajen yaƙar wani daga cikin, yana ƙoƙarin goyawa wani daga cikin, yana ƙoƙarin goyawa wasu ƙasashen daga cikin wa'annan masu faɗan. Amma yanzu ba zan iya ce muku ga ƙasashen ba. Ina so ku gaya mun cewa idan aka tashi fafatawa, wani ɓangare da wani ɓangare ne za a bi? Musamman ƙasar Turkiya, wace ƙasa ake tunanin za ta marawa? Kuma sannan musamman ƙasar Pakistan, wani ƙasa ake ganin za ta marawa? Dan a yanzu haka ƙasar Pakistan tana nan tana shirya sojojinta, ta ma fara tura makamanta, ta ma fara tura sojojinta a wasu ƙasashen da ake ganin cewa suna tare da American, ko kuma in ce suna tare da American, suna tare. Kuma a yanzu haka ta fara tura sojojinta. Kuma sannan a Justin na biyu, duk da dai ita bata yi tunanin za ta shiga ba, amma sai ta shiga ba, amma za ta iya fuskantar samun matsala daga cikin gida. Dan daga lokacin da 'yan ƙasar suka gane cewa ga inda ƙasar su ta dosa fa, to daga wannan lokacin rikicin gida zai tashi. Dama ita ƙasar Turkiya ta fito a haƙiƙaninta. Dama kuma mun gaya muku faɗan Siriya shine yasa ƙasar Turkiya ta shiga hankalinta. Faɗan Siriya da mamayar Siriya da aka yi shi yasa ƙasar Turkiya ta shiga hankalinta, ta koma wannan ɓangaren. A yanzu ta fara mai da martani a inda, wato a wayanda suka yaudare ta, kuma za mu iya cewa gwara haka. Amma fa a wannan karan akwai manya-manyan ƙasashen Larabawa da za su jawo ƙasar Pakistan, wato wajen yadda za a zo a gwada tsakanin Iran da kuma ƙasar Pakistan ɗin za ta kasance ne. Kuma wannan abin da zai faru, in dai ba a yi wasa ba, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, in tabbatar muku da cewa a wannan karan har da ƙasar China ta shiga. A wannan karan har da, ba zan ce Rasha za ta shiga ba, amma na Koriya sai ta shiga. Akwai manya-manyan ƙasashen da ba za su taɓa bari a yi wasa da dukiyoyi.
Yaron na fa, Aminu J Town fa, kusan mahaukacin yaro ne faɗan kutumar uba ɗan iska. Ya je wani sabon bidiyo yana cewa, "Jama'a, ku gane ni fa ba ɗan gwagwarmaya ba ne ba, ni fa ba ɗan gwagwarmaya ba ne ba, ni fa ɗan iskan gari ne kawai." To za ilahi, ina mutanen da yake zuwa kewa ƙarya, yake ce musu ya haɗa kuɗi a gina masallaci ko a taimaki marayu ko a sai musu gida ko a yi waya su ɗauki kuɗi su bashi. Kai kana da hankali? Dan girman Allah, ya kamata ka ɗauki kuɗin ka ba ɗan iskan gari? Ai bai kamata ba. Domin an ga bidiyon sa a wajen su Matawalle su da tafa man durƙushe durƙushe, an ga bidiyon sa a wajen su Abba Kabiru Yusuf sun je raraka su karɓa abin da su karɓa. Billahi zana illa da aka yi musu complain suka ce ai su ba yan gwagwarmaya ba ne ba. Ina yan arewa suke masu magana gwagwarmaya? Ya kamata ku gane irin su. Wannan yaron Aminu J Town, kusan da su kuke tare. Wallahi Allah, ba arewa bace a gaban su, ba ƙasar bace a gaban su, ba al'umma ba ne a gaban su. Abinda za su samu sa a jiyo su kulle shi suke yaki akai. Al'umma, ya kamata ku gane su, ku gane su.
Dan ba zai mu ringa ɓata lokaci da kuma muna ta faman gwagwarmaya, muna ihu akan arewa, sannan kai kawai ka dinga gagawa. Idan 'yan siyasa suka baka wani abu sai ka karɓa kai shiru, ko kuma ka zo kai magana, in ka ga an zo a threat ɗinka ko kuma ka ba kuɗi sai ka janye, ka fito ka janye. A wannan ƙarya na tsani wannan ƙarya, ni na tsani ƙarya a duniya da kuke gani na. Bi haka Aminu J Town, ruwanka ne ka nutsu, ruwanka ne ka ƙi nutsuwa, tunda ka ce kai ɗan iska ne, za mu sai kallon ka matsayin ɗan iskan gari. Wannan shine honestly speaking. Na gode muku, Allah gyara mana, Allah ka ba Najeriya zaman lafiya.
Allah ku tsaya ku saurari wani jaki.
To Ali Suwaga, yanzu ka taɓo daidai da kai don kutumar ubanka, tunda ka taɓo Aminu J Town. Da ni da CP on top ba mu isa mu posting bidiyo ba sai ka biyo mu ta comment section ko ta DM ka ci mutuncin mu. Ibrahim MJ, bai kamata ma a ce kana kula Ali Suwaga ba wallahi. Mutumin da jaki ne, dan gudun hijira, mutumin da yake ihu ya ɗauka aikin shari ne da yake yi na wannan da ya sako shugabanni, bai isa ya dawo Najeriya ba. Ya dawo Najeriya yanzu in ba a ci kutumar ubansa ba. Ku da kuka damu da shi ma ku ke yi ta shi. Wannan shine, Allah samu dace.
Ai Ali Suwaga, iyanan kawai ka tashi yaran nan. Wallahi iyanan kawai ka tashe su, shikenan ai. Dama kalmar gudun hijira kalma ce dama ta aibu. Iyanan kawai ka tashe su, Ali. Tunda dai kace shi da wai waye CP wane ne ka hana su maula. Maula ce mana. To iyanan kawai ka tashe su. Iyanan kawai ka tashe su. Sannan in ba jahili ba, ba wanda zai kira wani da sunan kalmar gudun hijira don ya tozarta shi. Saboda ku je ku bibiyi tarihi. Gudun hijira sunna ce. Sunna ce. Kuma ai gudun hijira Ali Suwaga ta mai rana ai. Gudun hijira Ali Suwaga ai shi ɗaukaka ta ja mai ai. Wallahi gudun hijira Ali Suwaga ɗaukaka ta ja mai. Wanda ya je haji, ya yi umara. Ya yi haji, ya yi umara. Shegu fasikai duk cikin ku akwai wanda ya taɓa tsallaka ko da zuwa Nijar ne? Akwai wanda ya taɓa tsallaka ko da zuwa Kwatano ne? Ko Chadi akwai wanda ya taɓa tsallaka ya shiga cikin ku? To wallahi Ali Suwaga ya sha gaban ku. Kawai ku yi haƙuri, wannan lokacin shi ne fa. Kuma da kake magana wai Ali Suwaga in ya isa ya dawo Najeriya ya yi kai? Sai Ali Suwaga ya fi ka gata Najeriya. Na rantse da Allah, idan yau Ali Suwaga ya ga damar shigowa, zai shigo Najeriya. Zai shigo Najeriya kuma ya ci banza. Duk wani ɗan iska fasiki azzalimi da Ali Suwaga ya zo ya faɗa ma duniya aikin shi, wallahi ya ci banza, ya ci banza. Za Aminu J Town, kai kana da bakin magana, iyayenka, mahaifiyarka ko tsohonka, irin yadda kake ikirarin kai ɗan iska ne, kai baka da tarbiyya, kai fasiki ne, haka na makan kai ikirarin in ka mutu ma ka san inda kai. Yanzu idan mahaifiyarka tana raye ko mahaifinka yana raye suka ji irin kalaman da kake, murna za su yi ko bakin ciki za su yi? Wallahi sai dai su yi bakin ciki wallahi. Ba wani ɗa da zai haifi ɗa ya yi alfahari da irin magana, ya ji ɗan shi yana maganganun da kake yi alfahari da shi. Kai har ikirari kake kai fasiki ne, kai ɗan iska ne, kai jaki ne. Har kana ma kanka ikirarin wai in ka mutu ka san inda kai. To har wannan ma shine wai har zai faɗi magana ma mutane su zo suke biye mai. Wannan wanda yake ma kanshi, wanda duk wani mummunan abu babu wanda bai haɗa kanshi da shi ba. Shi har daɗi yake ji. Wallahi mahaifiyarka ta yi Allah wadai da kai, ko ta gaya ma ko bata gaya maka ba. Haka mahaifinka ya yi Allah wadai da kai, ko ya gaya ma ko bai gaya maka ba. Ali Suwaga sarki ne a Najeriya, bari in gaya muku. Ali Suwaga sarki ne, ya sha gaban ku. Kowa, duk wani wanda yake bibiyar social media na ya san sana'a Ali Suwaga, ya san aikin Ali Suwaga. Duk cikin ku don ubanku ku hasko mana sana'a ku. In banda ci da addini da biyan ku da ake kuna haɗa fitina cikin ƙasa Najeriya. Waye ya san sana'a Aminu J Town? Waye ya san sana'a wannan yaron? Duk wanda ya san sana'a sai ya rubuta mana. Wallahi ba su da